To, assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Hamisu Sa'id Yusuf, wanda kuka fi sani da Hamisu Breaker Dorayi. An haife ni a ƙasar Najeriya kenan. Ni haifaffen Kano ne, sannan kuma mazaunin garin Kano ne, Gwale Local Government, Ɗorayi Ƙarama, unguwar Bello. Na yi karatu a nan ƙaramar hukumar Gwale, inda na yi primary school a nan, kuma na yi secondary school a Ɗorayi Babba.
A da nan cikin Kano kenan. Gaskiya ne. To, idan muka tabo ɓangaren da ka fi shahara a kan shi, shine ɓangaren waƙoƙi. Za mu iya cewa kamar a wace shekara ce, in za ka iya tunawa, ka fara waƙa?
Gaskiya idan aka ce mun wace shekara na fara waƙa, zan iya ce maka idan na ce ga shekarar na yi karya, duba da gaskiya na fara waƙa tun ina yaro. Kawai dai abun yadda yake kasancewa, mafi akasari lokacin da masu sauraro suka ji ka, to lokacin sunan ka sabon mawaki.
Wannan haka yake.
Shine abin da yake faruwa. Amma mafi akasari mawakan da ake ji gaskiya sun daɗe suna waƙa kafin a saurare su, domin abu ne na koyo da gogewa. To yaushe ka koya, yaushe har ka goge, yaushe har za ka iya ƙayatarwa? To kaga wani abu ne wannan dogo.
Wannan haka yake. To, mafi yawan mawaka da na yi fira da su ire-iren ka sun bayyana mana cewa lokacin da suka fara waƙa, yawanci za ka gan su kamar suna tarayya ne da waɗansu waɗanda suka shahara a wancan lokacin ɓangaren waƙa. To, ban sani ba, kai a lokacin akwai waɗanda kake tare da su ne har abin ya baka sha'awa, ko kuma ma ya ja ra'ayin kamar ka fara?
Gaskiya babu wanda nake tare da shi, duba da lokacin ma da aka fara jina, mafi akasari mutane ba su san dan ina ba ne ni. A sai daga baya waƙa sai ta fito, na ce ayi Dorayi Karama nake, sai wasu ke gane, ah, ai Kano take, ashe dan Kano ne. Gaskiya abin da nake so in taƙaice maka shine, abin da na sani shine ni ma ina da zillin waƙa, duba da akwai mawaƙin da yake burge ni sannan na taso ina yaro, shine zan ce kamar madubi na, shi ya samun zillin waƙa, shine Sadi Sidi Sharifai. Gaskiya ina son Sadi sosai, don ba na manta da kafata nake zuwa har Zuro in je in ga Sadi in dawo gida. Ba mu daɗe ba mun haɗu da Sadi, sai ya ce mun, "Ka yaran nan kana da baiwa, ai kaza kaza." Yana taifa mun, sai mai shiru yana kallon shi, saboda ina ga wannan wani abu ne kaman da na yi mishi yake rama mun. Yana taifa mun, sai na yi dariya. Da na bashi labari sai ya yi tuna, ce a'a, ai to haka suka yi da Umar. Ce ma aka muka da Umar M Sharif, kaji kaji kaji. Na ce to alhamdulillah, gaskiya ni dai kai ne madubi na a waƙa. Gaskiya Sadi ne zilli na.
To, a wancan lokacin yawancin kayan da ake amfani da su wajen waƙa, inda ka ce tun kana yaro ka fara waƙa, na san kaya ne wanda suke irin masu wahala aiki da sauransu.
Eh, gaskiya Ba zamani ai sosai.
da sauransu. To, a wancan tun lokacin dama kai ka iya su ne ko a hankali ka riƙa koyo?
Ni abin da nai lokacin da na taso ina waƙa, farko da ina iya zuwa studio dan tara kuɗi na in je ni ma in rera. Sai na ga ina son in zama standard mawaki. To wannan dalilin sai ya sa ni da abokanai na, mun na daɗe ina waƙa kafin in koma studio. Sai na same su, sai nake cewa ni ina son, ina ji waƙa ce sana'a da nake sa rai zan ɗauka.
Saboda akwai abubuwan da ka fara hararowa.
Yawwa, sai na ce musu ni zan koma studio. Da yawa daga cikinsu ba su sun mawaka ne duka, tare muke waƙa da su, amma hakan bai musu daɗi ba a wannan lokacin, duba da cewa yana ɗinki kuma na ce zan koma studio.
To, kamun ila ka fara waƙa, ɗinki ma kake kenan a lokacin?
A shi ɗinki ai kamar sana'a ne na gado na gidanmu. Duk kusan yaron da zan iya ce maka da yaron da ya wuce shekara 10 ma a gidanmu ya iya ɗinki ai.
Ko da kana wani abu amma dai ɗinkin nan dai shine.
Wala mace wala namiji. Yawwa, abin da ka taso kai a gidanmu shine a kai ka makaranta, ka je shagon ɗinki, in ka dawo makaranta shagon ɗinki, aka muke yi. To kaga kowa ya iya ɗinki gaskiya a gidanmu.
Gaskiya ne.
To wannan dalilin yasa na ni kuma ina son abun, sai na koma studio. To a nan ne na je na koyi wannan aikin studio da nake yi. Na je na koyi farko kiɗa, na je koya, na fara koyan kiɗa. Daga baya sai na ga, ah, ni akwai abun da nake ji a cikin waƙoƙin manyan mawaƙa, sai in ji waƙan manyan mawaƙa har kullum idan ne waƙa ta bambanta da tawa. Wannan abin ya samu nazarin cewa akwai wani abu daga cikin aiki, don haka bari in je in koya mana, sai in gane menene ma makasudin da ya sa sai in ji waƙar kaman a sama, ni kuma ta sun ji ta a ƙasa. To bari in je in bincike abin. Daga baya kuma sai na je sai na gane menene duka ma a hakan.
Ka san duk abin da ka jibince shi, to zai jibince ka. Yau da gobe da na yi a cikin abin sai yasa duka na saba da san duk abin da Yauwa, na sa a raina ne da gaskiya gaskiya yi zan yi.
Kuma da ka nuna da gaske. To wannan ya kawo ɓangaren da zan so in ji, za ka iya tuna waƙar da ka fara yi ta farko?
Eh, gaskiya zan iya tuna waƙata ta farko. Waƙata ta farko ya buci lokacin ina makarantar Islamiyya.
Gaskiya ne.
Na yi wata waƙa, Mustapha Rasulullahi, ita ce waƙata ta
Ban sani ba ko za ka iya tuna wasu baituka daga cikinta.
Mustapha Rasulillahi, rainan Halima, shugaban ma'aikan Allah, kai nake kai wa kukana.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne wannan, kuma na san mafi yawan masu kallon mai sun tuna da wannan waƙa. Gaskiya ne. To ban sani ba, yawanci kowane mawaƙi kuma za ka ga cewa banda waƙar da ya fara yi ta farko, akwai wadda ta fice.
Gaskiya ne wannan.
To ban sani ba, kai wace waƙa ce wadda ta fice za a iya cewa ita ce har ta kai ga ɗimbin masoya sun fara hararwa su kallo Hamisu Breaker?
Eh, gaskiya waƙa ta wadda ta yi fice, Shimfiɗar Fuska.
Shimfiɗa Fuska ta fita tabarma.
Eh, Shimfiɗar Fuska da na yi ita ce waƙar da ita ce daga kanta ne mutane suka farga da idan zan ce maka duniya ga baki ɗaya aka san ai ga wani mawaƙi ma shi ma ya zo sabo.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Me za ma yin wannan waƙa a lokacin? Wasu za ka ga kila cewa soyayya, wasu kila wahalar rayuwa, wasu kila sana'a ce.
Gaskiya Lokacin da na zo zan yi waƙar su Shimfiɗar Fuska, akwai waƙa da na yi so na gaskiya, wani waƙa da nake cewa Unguwar Bello nan nake sana'a ɗinki da nake gaya ma. Lokacin da na yi, na yi ta ne don in yi bayani akan wata soyayya ta na ta unguwanmu. Idan muka haɗu da mutane suna na yaudare ta ko su ce ta yaudare ni, sun ganta sai in ce a sai na zo nake ce musu da na yi waƙan, ƙarshen waƙar ma na rufe ta ne nake cewa bata yaudare ni ba, ban yaudare ta ba. Shi ne ƙarshen.
Ka fayyace malamu masu kallon jama'a kuma.
Yawwa. To sai aka an karɓi wannan waƙar. Wannan dalilin yasa sai na zo zan yi waƙa akan, kafin na yi waƙan Shimfiɗar Fuska fa, na yi wata waƙa Ke Ce da nake cewa a duniya ke kika zama farin ciki na. Sannan na yi wata waƙa Hamra. Na ɗan waƙoƙi da dama, yawwa, eh.
Amma Shimfiɗar Fuska da ta zo.
ita ce Yawwa, dan lokacin da zan saki Shimfiɗar Fuska ina tunanin wancan waƙoƙin sun tafi, to ita kuma yanzu yaushe za ta kamo Da ta zo sai ta wuce su, sai zama da Shimfiɗar Fuska ta shiga gaba, suna binta ne a baya.
Ita ma ta yi. Amma ta kai gida dalilin Shimfiɗa Fuska za a yi binciko waɗancan
A wannan lokacin. Yawa, duka ma wasu ma wanda ba su ji wancan ba dalilin Shimfiɗar Fuska suka dawo. Amma Shimfiɗar Fuska lokacin da na zo yin ta, na zo ne in yi wa waɗanda suka karɓi wannan waƙoƙin godiya. Sai abin ya zama mun wani abu.
Sai kuma kasance ita
Waƙar da nake yi daban tana murɗa ni, duba da abin da ba rubutawa kake ba, da ka kake yi.
Ok, baka rubuta waƙa?
Gaskiya ba na rubuta waƙa, don tun ina sharar studio zan iya ce maka na aje rubutun waƙa na koma yin waƙa da ka.
To ban sani ba ko za ka ɗan taɓa masu kallon mu bai ita ma wannan Shimfiɗar Fuska.
Idan za ki kije da ni, idan na yi fashi ki rarrashi ni.
Gaskiya ne wannan. Hamisu Breaker. Jama'a masu kallon mu, shirin Jarumai kenan da yake zo muku daga nan gidan talabijin na jihar Katsina. Kuma yau kamar yadda na bayyana muku, mun yi babban kamu, mun samu ɗaya daga cikin fasihai mawaka kuma masu tashi a wannan lokaci. Kuma kun ji da bakinsa, waƙa ma ashe ba rubuta ta yake yi ba. Hamisu Breaker kenan muke tare da shi a cikin wannan shiri na Jarumai. Kowane al'amari mutum ke yi a rayuwa, za ka ga cewa ya samu ɗaukaka ta inda baya tunani. Yanzu Daga lokacin da waƙa ta fiddo ka ta haska ka a duniya, za mu iya cewa tahe-tahe kamar da ina da ina ka samu zuwa?
Gaskiya ne. A yanzu idan ka ce mun tafiye-tafiye da ina da ina, akwai ƙasashen da na yi ƙarfin da a Najeriya ban ba. Amma wannan wani abu ne wanda zaka ga ya shafi kishi, wanda bari zan ce kaza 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 na yi, ina da ƙarfi a amma dai waɗanda suke bibiyar al'amura na da shafuka na gaskiya sun san da wannan gaskiya. Dan ina tunanin akwai a wannan lokacin malancin da nake maka, za ka ga da wuya in yi sati a Kano.
Sati?
Mawuyacin abu ne in samu kwana, har ina marmarin in kwana 7, saboda mamana, ina son in zauna da mamana in yi hira. To wallahi wani lokaci sai dai ko da yaushe muna waya, sai dai ko da yaushe muna waya. Idan na koma kwana ɗaya, biyu, uku, dan ce mama da tafiya, zai ta mun addu'a. To kaga ko tafiye tafiye na riga da na ma saba.
Gaskiya ne, tunda mutum ba zai iya kwana 7 a wuri.
Wallahi abu ne mawuyaci kasance ni a Kano kwana 7.
Gaskiya ne wannan. To idan muka dubi su kuma abin da ya shafi ɓangaren lambobin yabo da ka samu ta dalilin waƙoƙi.
Wallahi idan na ce maka kaga lambobin yabo, wato farko lokacin da na fara karɓo award award, Ɗakin mamana nake kaiwa.
Sai ka aje.
Sai in aje saboda ta yi farin ciki da abun da ta min addu'a a kaina ya nasara.
Yana tabbata.
Ban ɗebe na ɗakin mamana ba, sai na koma idan na karɓo sai in kai ɗakin babana. Saboda shi ma Ya ga abubuwan da ya mun addu'a a kai, gashi fa na yi nasara.
tara wasu shi ma ya gani.
Bayan nan sai na koma ina kai a ɗakina. Abin da nake so ka fahimta yanzu a zance na, ina da award a ɗakin mamana da yawa, ina da su a ɗakin babana, ina da su a ɗakina. Idan ka je ofis ina kuma za ka zata a iya nan nake aje award.
Akalla wuri huɗu.
Ina da award Dan yanzu da zan tattara award, to ina irin buhu mai ɗin nan, to zan iya yin rabi gaskiya.
ko ina tara su kake yi.
To ga ko award da yawa.
Gaskiya ne wannan. Idan muka koma ɓangaren tafiye-tafiye, na san ba za ka rasa wata tafiya kila da kai ba da ka ji daɗin ta a rayuwa kuma har gobe kana tunawa da ita.
Tafiya? Akwai wata tafiya da na taɓa yi. Gaskiya ba zan taɓa manta da tafiyar ba. Tafiya ce wadda ta mun daɗi. Wannan kuma ni ta mun daɗi, don mafi akasari har su kansu abokan tafiyar suna cewa wani lokaci zaka sun ce, "Wane, Allah ya maimaita mana tafiya kaza." Mun yi wata tafiya ya mai mun je Nijar, wani wasa festival da aka yi na al'adu.
Bikin al'adu.
Da ni da Isa Ayagi da Faruku M Inuwa da Ahmad Shanawa da Rakiya Musa Fusi da Roja. Wannan tafiyan
Shahararrun mawaƙa ne aka tara.
Gaskiya to wannan tafiyan mun rayu ne kaman uwa ɗaya uba ɗaya da wayannan mutanen. Mun yi rayuwa irin wanda za ka ku ƙaunaci juna sosai.
Gaskiya ne.
To wannan tafiyar ba ta taɓa daina mun daɗi. Idan na tuna da wasu abubuwa, ni kaɗai da ga ina fara'a sabida na ji daɗin tafiyan. Mun tafi ne cikin walwala da farin ciki haka muka je muka dawo.
Gaskiya ne wannan. Idan muka sake dawowa abin da ya shafi su yau lambobin yabon, su ma na san kila ba za a rasa wata ɗaya, biyu, uku ba waɗanda ba za ka taɓa mantawa da su.
Ba zan taɓa mantawa da wasu ba. Gaskiyar magana, a farkon 2018 ne, end of 2018, ƙarshen 2018, na karɓi wani award da ba zan taɓa manta da shi ba, wanda ɗaliban Hausa na Najeriya ga baki ɗaya suka haɗu suka bani wannan award ɗin, don har nan Katsina sun tura wakilansu. Shine award ɗin da na karɓa da wata waƙa ta Ƙasata. Akwai waƙa da na yi, Ƙasata. Na karɓa award da wannan waƙar. Ba zan taɓa mantawa da wannan award ɗin ba. Shine farkon babban award ɗina da zan iya cewa gashi ginshiki ne shi a cikin award ɗina gaskiya.
Ko da yaushe kana tunawa da shi.
Ai ina son award ɗin sosai.
Gaskiya ne.
Sannan a cikin 2019 ina da Best Music Award.
Shekara ta 2019.
Shekara ta 2019. Ni ne na karɓa lambar yabo ta mawaki matakin farko na wannan gwarzon shekara kenan.
Gaba ɗaya.
Alhamdulillah. Sannan farkon wannan shekarar 2020, kafin ta kare ma an bani award har ya kai wurin guda uku, amma wanda na fi ji da shi shine wanda aka bani, shine best stage artist, bi ma'ana mawaƙin da kamar actor da ya fi kowa iya a yawa Fili na gurin yan kallo, abu da za a zo a ce wasa aka shirya in public.
2020. Ƙoƙari a fage fili wurin kallo. Wasan dandali.
Yawa, na samu wannan karramawan.
A wannan shekarar.
Yawwa, sannan kuma still na ƙara samun best musician. Kaga alhamdulillah, babu abin da zan ce da Allah sai dai godiya. Nasarori ne wa'annan wa'anda idan yau na ebo su na kalla, yau a ce ka bar baya ko ya'ya ke gare ka, yau aka ce na ce musu ‘ya'yana ni mawaki ne sanda na taso, in suka ga tarin award award din da na karɓa, sun san ba abun banza ne ba.
Za su ce ga
Ko ba su saurari me na ce ba, sun san ban faɗi wasu kalmomi marasa daɗi an bani ba. Wanda zai karrama ni idan da a ce kaman kalmomin da nake faɗa irin na batanci ne da sauransu, ba wanda zai kira ni ya ce bari ya karrama ni.
Wannan haka yake. Nan ne. Alhaji Hamisu, idan muka dawo yawancin mawaka ko kuma komai ma dai ake yi a rayuwa, idan aka ce maka ga nasarori, ga menene an samu, ba za a rasa ƙalubale ba.
Kamun mu zo kan ɓangaren kalubalen da ya shafe ka kai a matsayinka na mawaki da ka fuskanta, mafi yawan mawaka abokanka da na yi firar da su shine, misali zan iya tuna kamar irin su Usaini Danko, babban abin da ya fi ci mashi tuwo a ƙwarya lokacin, abin da ya ce mani shine idan suka tafi suna wasanni, an ɗauke su na bukukuwa da sauransu, irin wani kutse da wasu kan yi masu da wasu waƙoƙi waɗanda mu kuma ba namu ba ne ba. Ban sani ba kai aka kalli wannan ɓangaren.
Haka ne. Akwai abin da ya taɓa faruwa, na ji labari akwai ɗaya daga cikin wasu mawaƙa manyanmu wanda sai da yi maganganu masu zafi akan matan da suke zaune a wurin na shugabanninmu. Yes, da aka gaya mun abubuwan da ya faɗa, manya ne, amma na ji daɗi saboda bai ya cire tsoro ne kawai, ya aji ya gaggaya musu abin da ya kamata. Su ne suke mai da darajar mu baya har kullum. Da a ce sun kama mana lokacin Allah ya daga darajar mu, da a ce sun kama mana, to da ɗiyansu ma ba za su raina mu ba. Ba za ka samu abu ne mawuyaci yau ka samu yarinyar gidan talaka ta ce maka ba na jin waƙar Hausa wallahi ne. Wannan abu ne mawuyaci. Amma mafiya akasari 'ya'yan masu hali da dama, ba duka ba, wasu daga ciki an ce maka wai ni akwai mutane da dama wanda zaka sun ce mun an bana jin waƙar Hausa wallahi kwata-kwata sai daga kanka. Idan ka ce daga kaina, ni ma ba zan iya yadda ba. Dalili, akwai wanda suka fi ni yawa, ni ma akwai wanda ya sa manzil din waƙar baka ji shi ba, ka ji ne. Kaga akwai rashin kishin kai a cikin wannan abu. Idan da yadda kishin kai lokacin muna shiga kudu, idan muka je mafi akasari idan program ya kai mu, abin da muke taddawa wallahi za ka yi mamaki, shugabannin da ya kamata a ce irin yadda mu a nan ba sa kulawa da mu, to a can su suke musu komai. Za ga idan suka zo suka ce za su yi kaza, in suka sa launch a nan, waye zai zo ya ce zai yi launch a cikin mawakanmu? Ka tarko kanka ma wani abu ma in ka ce za ka yi launch. Amma idan suka sa launch, za ga wannan shugabannin su suke zuwa su saya da daraja har ka kai wani mataki. Ranan za su haɗa maka abin da shikenan, maybe kai ma sai dai ka taimaki wani. Idan suka yi haka, ai an taimaki al'umma. To kaga mu nan gaskiya ba mu da wani.
Kuna akwai ƙarancin wannan.
Akwai sosai ma kuwa. Sannan sai a society din namu sai aka samu matsalan abin wasu ba abin da muke yi ba shi yake burge su ba. Wani bai san me ake cewa ba. Akwai waƙoƙi da dama na yarurruka da dama, wani yaren baka san me yake cewa ba. Kana Bahaushe, bai zama lallai ka ji Yarabanci ko Iyamuranci ko kuma wani yare da dama. Akwai yaruka da dama suna waƙa mada ga Bahaushe shine kan gaba ji. Mafi akasari ma, mafi akasarin masoyan wayannan zaka ga same su a arewa ne. Za ga yan arewa sun fi kowa son su, wanda ya kamata. Amma kaga mu a arewa babu wani mawaki da ya shura a kudu, ƙarya ne, babu shi.
Babu shi gaskiya.
In dan arewa kana waƙar Hausa a kudu ka yi fice, ƙarya ne. Ko mawaƙanmu da suke irin salon gambara, babu wanda ya shura a kudu. Mu muna zuwa tunda abu yana iya kai mu. Babu wani wanda ya shura a kudu. Idan dai har a kudu ne ka ji waƙar ka, to bahaushen ka ne ke ji a can. Shi kuma bahaushen ka missing ɗinka yake, yana jin kishin gida ne a can saboda ya ga abin da ake masa. Yawwa, wannan dalili ya sa yana ƙaunar ka. Amma sai ka ga inda kake ba nan kake samun soyayyar ba. Gaskiya yana da kyau mu gyara wannan abu, yana ci min tuwo a ƙwarya sosai. Yana gani idan ba mu kishin kanmu ba, to babu wanda zai kishin mu.
Gaskiya ne.
Da gyara kayanka ne ba zai zama sauke mu raba ba.
Bai zama sauke mu raba. Wannan haka yake. To idan muka dawo ta ɓangaren kafa kai kuma, menene ya fi ci ma tuwo a ƙwarya?
Ni akan kaina?
Eh.
A ni ai yanzu idan na ce maka bana da ƙalubale, na yi ƙarya. Ai ba zai ka taba zama bureka baka da ƙalubale ba, ba zai yiwu ba ai.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
To amma wannan abu ne wanda yake sirri na ne, ba abu ne wanda zan zo in bayyana wa duniya in ce kaza ya faru da ni, kaza ya faru da ni ba. A'a, idan dai har na faɗa, to kaga ban iya na yi haƙuri a kai ba kenan. To wannan di na yi haƙuri a kan kaina nawa ne. Wancan ma abin da ya sa ne magana ya shafe mu ne ga baki ɗaya, mu wayanda muke
To wannan ne dalilin da ya sanya ni ma na fara kawo maka shi a saboda na san ba lalle ba ne naka ɗin ka faɗi shi.
Yawwa. Idan nawa ne bai zama lallai in faɗa ba gaskiya, amma wancan abu ne wanda ya shafe mu gaba ɗaya.
Idan muka kalli abin da ya shafi social media handle fa, ban sani ba ko akwai wasu kafofin Mu'amala na zamani waɗanda kake mu'amala da su, wanda masoyanka kan hau su samu waƙoƙinka?
Akwai.
To, kamar da wani da wani kenan?
Da farko dai, babban abin da ya kamata idan dai har masoyana ne su fara bibiya shine shafina na Instagram.
Ok, to.
Domin shafina na Instagram ta nan ne nake talla. Idan zan saki waƙa, zan fito zan rubuta zan saki waƙa kaza mai suna kaza. Kaga idan dai har mutum yana bina ta wannan shafin, zai san yau Hamisu Breaker rana kaza zai saki waƙa. Shine Hamisu/Breaker/Ɗorayi. Za ka gan shi mai blue tick, mai koren tauraro.
Wannan alamar ta cewa Shahararren Wannan ne.
Yawa. Yawa, wannan shine nawa.
To.
Sannan bayan nan, duk platform da ka sani a duniya, ina nufin duk wani hanya, kafa da ake tallata waƙa, to gaskiya akwai waƙa ta a ciki.
Kafa
Daga yanzu na fara wannan tsarin ne daga kan waƙa ta Jaruma. Sauran waƙoƙi na mafi akasari suna nan a YouTube channel mai suna Hamisu Breaker.
Shi ma.
Eh, kana rubuta Hamisu Breaker channel za ka gan shi, za ka nemi waƙoƙin da kake nema. Sannan yanzu daga 2020.
Wannan shekarar da muke ciki.
Eh, daga 2020 ne na zo da wancan tsarin. Duka platform da ake saka waƙa, duk wani ko menene da kai da kasan kana iya downloading din waƙa, ko kuma a'a, wannan abun zaka kunna mishi waƙa ya baka sunan wannan wakan ne, ko kuma ya baka waƙar gabaki ɗaya ka shiga ka ɗauko abin da kake nema. Gaskiya akwai waƙa ta a ciki daga 20, in dai ka san 2020 ne wannan waƙar, abun da ya gaba, to zaka samu wayannan waƙoƙin a ciki.
Duka Da ana sanya To, kasantuwar lokaci ya fara kawo kai, ban sani ba wani sako ke gare ka ga masoyanka?
Saƙona ga masoyana shine ina ma kowa fatan alkhairi kamar yadda kuke mu. Ni Hamisu ba, to naku ne. Ina ƙaunar ku sosai, domin na gazgata idan dai har babu ku, to babu Hamisu. Na gode, Allah ya ba ku ikon jure min, nima kuma Allah ya bani ikon jure muku, ya kuma bani ikon ci gaba da faranta muku.
To.
Na gode.
Daga ƙarshe, ban sani ba ko kana da wani abu a ranka wanda ka so ka faɗa ma masoyanka da masu kallon, wanda ni kuma ban tambaye ka shi ba.
A'a, da dai a ce masoyana wannan hiran mun yi ta live ne, na san suna da tambayoyi.
Sosai ma kuwa.
To ni kuma da ba zan yi ƙasa a gwiwa ba gurin amsa musu kafatanin tambayoyin da za su mun.
Wannan kenan. Daga ƙarshe kuma a yan zan so ka rihe mu da baiti biyu na cikin wa'in waƙa da muka saurara ta Shimfiɗa Fuska.
Mace mai juriya kwai da babi ita ce ake wa take da farin cikin gida ko bukka. Masoyiya tana da kyawu kuma ba ta ji da kai, hakan ne yasa ake min barka.
Alhaji Hamisu, mun gode ƙwarai. Sai wani lokacin kuma insha Allah.
Na gode. Sai wani lokaci insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, tsawon lokacin da muka ɗauka muna tattaunawa ne da fasihi shahararren mawaki Hamisu Breaker Ɗorayi. Don ne nake cewa, kamar yadda kuka saba, za ku iya turo sakonnin ku, fatan alheri da ma wasu tambayoyin da za mu iya yi mu mawaƙin a bayan fage a cikin wannan shiri da lambar da aka saba, wato 08064500824, ko kuma a ziyarci shafin WhatsApp, Instagram, Facebook na wannan shirin domin ajiye mana saƙonni. Da wannan ne nake cewa a wajen shi bakon da muka samu gayyata shi a cikin wannan shiri, ni da na shirya na gabatar, Yasir Abubakar, nake cewa ku kasance da mu wani satin domin ganin mu ɗauke da wani shahararren. Mu huta lafiya.